Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ƙarin kira ne da faɗakarwa, mu gudu tare mu tsira tare. Tabbas muna da 'yan takara da suka tsaya a wannan zaɓe da za a yi na 2023 idan Allah ya kai mu ranar Asabar 25 ga watan 2 shekara ta 2023. Ƙarin kiranmu ga 'yan uwa mata da muke karantarwa a Islamiyya, al'umma da muke wa faɗakarwa a masallatai da mimbarori da wurin wa'azi, tabbas ba zai yiwu mu sa ido ba mu ƙyale al'ummarmu ta yi zaɓen tumun dare ko mu ƙyale al'ummarmu ta yi zaɓe na kuskure. Da wannan muke ganin ya zama wajibi a kanmu mu ƙara faɗakar da al'ummarmu su zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, a matsayin shugaban Najeriya na gaba, ba don komi ba, domin kishinsa ga addinin Musulunci. Zan yi matashiya da maganar babban malaminmu Dr. Jamilu Sadis, wanda bai so ya faɗa ba, amma an kai makura har sai da ya fito ya gaya wa duniya cewa Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar tsakanin makarantar Islamiyya da masallatan Juma'a da masallatan Khamsu Salawat ya gina sama da guda 500, wanda malam bai faɗi haka ba sai da ya rantse da Allah, kuma rantsuwa mughallaza. Don haka wannan aiki ya yi shi ne domin Allah, kuma bai so a faɗi ba in ba dan lalura ba na waɗanda suke ƙoƙarin ɓoye alkhairinsa da bayyana sharrinsa, a wasu lokaci ma da yi masa yarfe da yi masa ƙage. Don haka mu muna kira ga abokananmu da ƙannanmu da yayyenmu, kai har ma da iyayenmu da malamanmu, a dawo da hankali a dubi makoman musamman wannan yanki namu na arewa mai rauni. Muna ganin cewa ba mu da wata mafita face mu zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, a matsayin shugaban ƙasa. Daga ƙarshe, kullum addu'armu ita ce, Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi, Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi, Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. Ya Allah, ka zaunar da wannan yanki namu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.